Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ɗan ƙaramin ƙauye akwai wata yarinya mai suna Aisha. Aisha yarinya ce mai kirki sannan kuma mai ladabi. Aisha marainiya ce, domin kuwa tun tana ‘yar ƙarama Allah ya yi wa mahaifiyarta rasuwa. Daga ita sai babanta suke rayuwa. Mahaifin Aisha, Alhaji Musa, yana matuƙar kula da Aisha, ba ya taɓa barin wani abu ya ɓata wa Aisha rai tun bayan rasuwar mahaifiyarta. Ana nan ana nan sai mahaifin Aisha sai ya yi tunanin cewar ya kamata ya ƙara aure domin ya samu wacce za ta kula da Aisha, ta ba ta kulawar da uwa take ba wa ‘yarta. Hakan ya sa Alhaji Musa ya ƙara aure, ya auri wata mata mai suna Lami. Farkon zuwa Lami gidan Alhaji Musa, ta nuna masa ita mutuniyar kirki ce, sannan kuma mai ƙaunar Aisha. Bayan Alhaji Musa ya ba wa Lami dukkanin yardarsa, ya yarda da cewa tana son ‘yarsa Aisha. Sai ta fara nuna wa Aisha wasu mugayen halaye idan Alhaji Musa ba ya nan. Ana nan ana nan sai wata rana Alhaji Musa zai yi tafiya, wato mahaifin Aisha. Sai ya kirawo ta da ita da ‘yarta da kuma Aisha, dukkansu ya zaunar da su, sai ya fara yi mata wasiya kamar haka: Lami, kin ga dai Aisha marainiya ce, zan yi tafiya zan ba ki amanarta, don Allah ki kula da ita. Aisha yarinya ce mai kirki da ladabi, na tabbata ba za ta taɓa ɓata miki rai ba, ba ta da matsala sosai, za ki ji daɗin zama da ita. Ki min alƙawarin za ki kula min da ita. Sai Lami ta ce da Alhaji Musa, kar ka damu, zan kula da Aisha. Ai Aisha ba ‘yarka ba ce kai kaɗai, ni ma ‘yata ce. Ba zan taɓa bari ma ta ga alamar cewa ita ba ‘yata ba ce. Zan kula da ita kamar yadda nake kulawa da ‘yata. Kada ka damu. Hankalin Malam Musa ya kwanta, sai ya ba ta amanar Aisha, ya yi tafiyarsa abinsa. Bayan da Lami ta lura da cewa mahaifin Aisha ba ya nan, sai ta fara gana mata azaba iri-iri. Ta daina ba ta wadataccen abinci, sannan kuma ta hana ta ta sa kayayyakinta masu kyau. Sannan kuma ba ta barinta ta ci abinci, take sa ta ta je ta kwanta. Haka kuma idan ta yi baƙi, sai tana wulaƙanta ta a gaban Aisha, a gaban baƙin tana wulaƙanta Aisha. Wai lallai dai sai ta nuna musu Aisha ba ta da wani mutunci a wajenta. Haka dai Aisha ta yi ta haƙuri da halayen Lami, ba ta taɓa nuna mata ɓacin ranta ba. Wata rana sai Lami ta harhaɗo wankinsu gaba ɗaya, sai ta watsa wa Aisha, ungo waɗannan kayan je ki ki wanke su, kuma kar ki sake ki dawo min da su, sai kin tabbatar gaba ɗayansu sun fita sun yi tas. In kika dawo min da kaya na ga bai fita ba ko da datti, sai na yi miki dukan tsiya a gidan nan. Aisha ta ebi kayan nan cike da ladabi da biyayya, ta tafi cikin kogi, ta wanke kayan nan tas. Bayan tana cikin wanke su, sai ga ƙanwarta wato mai suna Zainab. Kawai sai ta ga Zainab riƙe da wani ɗan kwano na abinci. Sai Zainab ta ce mata, karɓi wannan abincin ki ci, dole ne ki ci abinci. Sai ta karɓi abincin ta ajiye. Zainab ta taya ‘yar uwarta Aisha suka yi wankin nan gaba ɗaya, suka wanke kayan tas. Bayan sun gama wankin sai ta ɗauko abincin tana ci. Tana cikin ci suna hirarsu suna jin daɗi. Ashe mahaifiyarsu tana kallon su daga gefe. Bayan sun gama cin abincin, sai Zainab ta fara tafiya gida, sannan kuma Aisha ta bi ta daga baya. Aisha tana zuwa gida sai ta tadda mahaifiyarsu a ƙofar gida. Tana zuwa ta fara yi mata faɗa. Ke, ni za ki raina wa hankali? Wato so kike yi ki janye ‘yata daga gare ni ko? Ki janye hankalinta ki riƙa juya min ita. Zo nan! Sai ta jawo ta. Sai ta kai ta ɗakin inda suke ajiye ajiyansu, wato inda suke ajiye kayayyaki, store. Sai ta yarda ita a ciki. Haka ta ajiye ta, ta ce mata, babu ke babu cin abinci.
Haka za ki kwana ki tashi in ga wanda zai cece ki. Ta yi tafiyarta. Allah sarki marainiyar Allah. Ita kuma Zainab tana so ta je ta kai wa ‘'yar uwarta abinci, amma ba za ta iya ba domin mahaifiyarta ta sa ido. Wata rana Aisha tana cikin goge-goge a tsakar gidan gidansu, sai ga Zainab nan ta zo, ta ce da ita, "Aisha, shin ba za ki gaya wa babanmu abin da mahaifiyata take miki ba idan ya dawo? Gaskiya ya kamata ki rage yi mata biyayya, abin nata ya yi yawa, ba ta tausaya miki, tana wahalar da ke, kina mata biyayya iya ƙoƙarinki." Sai Aisha ta ce da Zainab, "Zainab, ba zan iya ba, ni ba na son in ja wata matsala tsakanina da mahaifiyarki. Mahaifiyarki ba mace ce mai mugunta ba, kawai dai tana gwada ni ne, saboda haka dole ne na yi aiki tuƙuru domin in shiga zuciyarta kuma ta riƙa tausaya min. Na san cewa wannan abun mai wucewa ne, wata rana sai labari." Wannan dalili ya sa Zainab ta ƙara jin tausayin Aisha fiye da yadda take jin tausayinta a baya. Ta ji cewar ba wacce take ƙauna kamar ‘'yar uwar nan tata. Duk abin da za su yi tare suke yin shi. Ana nan ana nan sai ga rana ta zagayo, wato kamar ranar dawowar mahaifin Aisha, Malam Musa. Bayan Malam Musa ya dawo sai ya tarar da yanda matar shi take gasa masoyiyar ‘yarshi Aisha. Hakan ya ɓata masa rai sosai. Ya tambaye ta da ta faɗa masa abin da ya faru. Sai ta fara ƙoƙarin yin ƙarya. Nan fa ya ce ta harhaɗa kayanta gaba ɗaya in ba za ta gaya masa gaskiya ba, gudun kada ta tafi. Sai Aisha ta durƙusa ta fara faɗa wa babanta gaskiyar abin da ya faru. Bayan ya gama ji, shi kenan ya ce da matarsa ta haɗa kayanta gaba ɗaya ta tafi, ya sake ta saki uku. Bayan ta tafi suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki da jin daɗi da Aisha da Zainab tare da mahaifinsu ba tare da wata matsala ba. Sai dai kuma Aisha duk da haka ba ta fasa yi wa mahaifiyarsu wato Lami addu'ar ta samu miji na gari kuma ta yi rayuwa ta farin ciki da kwanciyar hankali ba. Sannan kuma ba ta daina fatan mahaifinsu ya auro musu wata mahaifiyar mai kyan hali wacce za ta kula da su. Darasi a wannan labarin shi ne, in ka kula da ɗan wani, kai ma Allah sai ya kula da naka, domin ba ka san farkonka ba, haka nan ba ka san ƙarshenka ba, kai ma ba ka san yanda rayuwa za ta kasance da kai ba. Za ka samu in ka kula da ɗan wani, kai ma sai Allah ya baka wanda zai kula da naka ɗan. Sannan kuma ɗa na kowa ne, ba ta sani ba ma, ko idan Aisha ta girma, ta wahalta mata fiye da yanda ‘yarta Zainab za ta wahalta mata, ta fi jin tausayinta fiye da yanda Zainab za ta ji tausayinta. Idan ba ku mana subscribing ba, ku taimaka ku mana subscribing, ku mana liking, ku mana sharing wannan bidiyon. Na gode.